Za ka samu wani mutum yana tafiya, yana cikin tafiya sai ya ji an kira shi a cikin gajimare, malam, sai ya dakata, ce to ni ne Allah, na zaɓe ka, ka zama annabi. Sai ya ji haka. To idan halakakke ne sai ya ce eh ko ya yadda, ai babban waliyi ne idan halakakke ne, saboda ai babu annabi a bayan tafiyar manzon Allah. Ta yadda za ka gane shaidan ne yake magana da kai. Wato shaidan yana iya magana da mutum har yanzu, har yanzu shaidan yakan yi magana da mutane. Saboda haka shaidan yana iya maka magana, ya ce maka ni ne Annabi Muhammad. Yana iya gaya maka haka, kuma za ka ji magana da kunnuwanka. Allah ya faɗa mana cewa inna shayatina layuhuna ila awliyaihim, shaidanu sukan yi wahayi zuwa ga majibantansu, liyujadilukum, saboda su yi jayayya da ku. Saboda haka zaka ga mutum ya taƙarƙare yana cewa wallahi na ga Annabi Muhammad, wallahi na ga manzon Allah. To ai ko da baka rantse ba, yanzu inda zaka je Madina ka ce ka ga annabi, sai a ce ta wace unguwa? Ka ga dai ga kabarinsa a garin Madina. Amma in ka ce na ga annabi, sai a ce a wace unguwa? Don an babu mutanen Madinan masu kansu babu wanda ya ce maka ya ga manzon Allah, saboda duk musulmi ya sani annabi ya rasu. Allah da kansa ya tabbatar innaka mayyitun wa innahum mayyituna. To idan ko yau aka ce kaga wani sai ka yadda annabi ne, babu shakka kai kuskure, wahayin shedan ne wannan, Allah ya tabbatar mana da shi. To Allah maɗaukaki yana aiko mala'ika, yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. Kamar yadda mala'ika Jibril ya taho zuwa ga Maryam, haka nan Allah yakan aiko mala'ika Jibril zuwa ga wasu mata da saƙonni daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, an ardi'ihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Menene aya ta gaba?
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah maɗaukaki ya riga ya kaddara, don haka abin da Allah ya hukunta sai ya tabbata. Mahaifiyar Annabi Musa tana shayar da yaro, labari ya iso, ana bi gida-gida ana bincike, saboda haka za a shigo nata gida, ta ɗauki Annabi Musa ta jefa a kogi bisa umarnin Allah. Allah ya takaita mana.